Kar Allah ya sa kana da rabo, wallahi ba za ka wuce wannan bidiyon ba. Domin komai rabo ne, sai Allah ya so kuma ka samu. Dole sai kawo Annabi salati, kuma dole sai ka min addu'a. Albarkan manzon Allah ba za ka manta da ni ba. Kuma ka cire bakin ciki, ka yi wa ‘yan uwanka sharing dan su ƙari saboda manzon Allah. Na ba da saboda annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya sharing ɗin nan, wallahi shi ma sai Allah ya turo mai da abubuwa na karuwa. Abin da zan ba da dole ma ne sai ka yi sharing ga ‘yan uwa al'umman manzon Allah dan ta karu. Wanda yake so zai yi wata tafiya, yana so ya gane me alkhairin wannan tafiyar tasa, to ga abin da za ka yi. Wanda yake so yana da mata amma akwai abin da ke faruwa yana so ya gane, ga abin da za ka yi. Wanda yake so zai ba wani ‘yarsa amma ana ta kawo mai sharrin wannan mutum, ko yana so ya sanya wannan mutum yake koya alkhairin auren yake, ga abin da za ka yi. Wanda yake so ya nemi yarinya aure, ko take so ta nemi miji aure, tana so da san meye alkhairin zamanta da shi ko meye alkhairin yar taki in kin bashi, ga abin da zaki. Wanda yake so kuma Allah ya yalwata masa arzikinsa da rufin asirinsa, shi ma ga abin da zai yi. Abu ɗaya ne, amma duk da niyyar da ka yi shi da haka Allah zai biya ma buƙata. Ana tashi ranar Juma'a a yi arwalla, ya kasance dai kana da tsarki tunda ba sallah ce za a yi ba. Sai ka kalli gabas ka karanta ƙul huwallahu kafa 9, ka kalli yamma ka karanta, ka kalli kudu da arewa ko ina ka karanta. Idan ka tashi za ka kwanta baccinka, sai ka karanta ƙul huwallahu kafa 10 a tafin hannunka na dama ka tofa, sai ka rufe kunnenka na dama ka kwanta haka. Ka ce, Allah zan yi tafiya gari kaza rana kaza, Allah idan alkhairi ne wannan tafiya Allah ka nuna min. Wannan so ɗaya tak ake yin shi. Idan alkhairi ne zaka ga koren haske, ko ga farin haske, ko kaga fararen abubuwa, ko kaga farin goro, ko kaga ana rabon wasu fararen abubuwa na alkhairai. In ko kaga sabanin haka karkai, wannan daga Allah ne mahaliccin kowa da komai. E, shi ya nuna ma ba alheri ba ne, ka yi haƙuri. Idan kuma ya ce za a aurar aka ga wannan shi ma, to akwai alkhairi a ciki. Idan aka ga ba a samu wannan hasken ba, aka ga ja ko aka ga wuta ko aka ga wani abu na bakin ciki, to kar a yi wannan auren, a yi haƙuri. In ma neman aure kake kai ma haga wannan, ka yi haƙuri. Idan kuma kana so ne ka yi da wata niyya akan kunci na rayuwa ya dame ka, idan kai ka kwanta bacci, Allah zai yaye maka dukkan damuwarka, Allah zai haska ma lamarinka da zuciyarka, albarkan manzon Allah. Kana yin wannan dan uwana, bari in tabbatar ma da ka tabbatar da abu nake badawa na kirki da izinin Allah. Wallahi kana yin wannan sai ka ji Allah ya yaye ma damuwarka a take tun kafin ka kwanta. Idan kai wannan da niyyar cewa kana so bakin ciki da kunci ko kuma talauci ko makiya sun dame ka, in kai wannan ka kwanta, albarkan manzon Allah da niyyar da kai, Allah zai biya maka wannan bukatun. Amma sai daren Juma'a ake yi, kuma sai da tsarki a jikin mutum yake yi. Kaga kenan zaka iya lafula raka'a biyu ma dan ka ƙara ma aikin ka ƙarfi. Amma dai wannan mujarraban ne, na yankan shakku ne, in aka yi zai yi, amma da izinin Allah. Dan haka daga almajirin kwalifan fada Jibiya, masoya manzon Allah, ire muku fatan alkhairi. Da haka in kun ji daɗi ku yi ma al'umman manzon Allah sharing, sannan ku yi min addu'a. Ine ma kowa fatan alkhairi. Aiki na raba muku sirri saboda sayyidina Rasulullahi. Duk wanda ya ji daɗi kuma aikin shi ya yi wa Annabi salati, ya yi min addu'a. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wala na baku wannan sirrin, zuciyata a wanke ne, ko da zuciya dubu kai shi, wallahi sai Allah ya biya ma buƙata, albarkan manzan Allah. A yi sharing nan al'umma ta karu daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Sannan ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairan wannan daren na wannan Juma'a. Allah bar mu da Annabi.